Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Dakarun Zalunci, littafin Lagab Z Adam, wanda ne Shari'a Usman na wanda Lagab Z wanda ne Shari'a Usman zan karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Sarkin yaƙi Urwatu ya dafa kan ɗansa yana kuka yana faɗin, zuwan mu birnin Hindu bai ƙara mana komai ba sai rashi da muke neman yi da ɗai mun suka gara a ce mu rasa lashe wannan gasa. Kai ne muke taƙama da kai duk cikin birninmu. Lallai wata rana za ka zamo garkuwa ga jama'ar birnin Romania, ko da bayan ranmu. Idanunsa suka cika da hawaye ya ce, dama ni na san babu yadda za a yi Gimbiya Samrita ta zamo mata a gare ka, hakan ya sa na ce ka rage son da kake yi mata. Yana faɗin haka idanunsa cike da hawaye. Sarki Anwar ya dafa kafaɗunsa ya ce, ka yi haƙuri ya kai sarkin yaƙi Urwatu. Lallai dole ka shiga cikin yanayi mai ban tsoro game da halin da ɗanka yake ciki, ya zama dole a yau mu bar wannan birni na Hindu. Yana gama faɗin haka dakaru suka fara harhaɗa kayayyakinsu suka fice daga birnin. Shi kuwa sarkin yaƙi Urwatu yana tare da ɗansa cikin keken doki, kuka kawai yake yi yana da na sanin zuwa wannan birni. Duk jama'a da yawa sun baibaye keken da Jami'in yake a ciki, kuka kawai suke suna mai baƙin cikin abin da ya same shi. Lallai a yau da jarumi Jalaluddin yana cikin ƙoshin lafiya da ya tabbatar da cewa yana da masoya da yawa. Duk dukiyar da aka tara an ba wa Sarki Anwar ita baki ɗaya, yayin da dakaru suka ɗora wa dawakai dukiyar, sannan suka bi su a baya suka fice daga birnin Hindu suka ɗauki hanyar birnin Romania. Bayan Gimbiya Samrita ta gabatar da Sarki Taryan a matsayin masoyinta kuma zaɓinta wanda za ta aura, sai ta fice daga fada, yayin da mutanen da ke cikin fadar suka rinƙa gunaguni saboda yadda Gimbiya Samrita ta zaɓi Sarki Taryan fiye da Jalaluddin. Wasunsu suka rinƙa zubar da hawaye suna ganin ta yaudare shi, wasu kuwa suka yi dariya suke suna faɗin dama ba su dace ba, babu yadda za a yi mace kamar Gimbiya Samrita ta ƙare da auren talaka wanda shi ba kowa ba ne, kuma birninsu ba wani birni ba. Haka dai jama'a suka rinƙa cece-kuce, kowa yana faɗin abin da ke cikin ran shi. Shi kuwa Sarki Taryan murna yake kamar ya zama autan maza. Gagarumar walima ya haɗa a fadar Sarki Ayyanu, inda ya gayyaci manyan sarakai da attajirai da kuma shauran mutane masu faɗa a ji. Fada ta cika ta batse da mutane, kowa yana sharholiyarsa. Tsakiyar fadar mutane ne suke ta aikin tikar rawa, sarakai suna rangaji suna shan giya, wasu kuwa matan suka rinƙa kawo musu suna wasu kuwa suka rinƙa kawo mata suna aikata ɓarna. Tunda Gimbiya Samrita ta fice daga fada bata tsaya ko ina ba sai turakarta. Tana zuwa ta faɗa kan makeken gadonta wanda ya cika rabin ɗakin, ta kwanta ta buɗe hannuwanta, ƙirjinta ya bayyana, gashin kanta ya bazu, tana ƙoƙarin tuna wani abu amma ta kasa tuna komai har barci ɓarawo ya gaba da ita. Lallai duk wanda ya karo da Samrita a wannan yanayi dole ya ji ina ma zai same ta a matsayin mata. Shi kuwa Sarki Ayyano tun da aka gama gasar zakarun zakaru yake cikin tsananin baƙin ciki da ɓacin rai game da yadda jarumi Jalaluddin ya samu nasara a kan shi. Hakan ya sa ranshi yake a ɓace, bai samu natsuwa ba sai da ya ji an ce Jalaluddin ya kamu da cutar ɓarin jiki. Wannan ya sa ya rinƙa dariya shi kaɗai cikin turakarsa yana ƙara ƙyaƙyatawa cikin ɓacin rai tare da ɗaura fuska ya ce, babu wani mutum da zai iya riƙe wannan kambu ba ni ba, saboda haka ya zama dole ya dawo hannuna ko da kuwa zai mutu. Ita kuwa Sarauniya Shadira ko da ta ga abin da ya faru tsakanin Samrita da Jalaluddin, sai idanunta suka cika da hawaye, hankalinta ya tashi.
Musamman da ta ga halin da jarumi Jalaluddin ya tsinci kanshi a ciki. Me yasa Samrita ta yi masa haka? Me ke faruwa? Abin da ta rinƙa maimaitawa kenan har ta bar fadar. Tana ƙarasawa masaukinta ta rinƙa kaiwa da komowa tana matse hawaye. Ɗaya daga cikin kuyanginta ta ce, "Me yake faruwa da ke ne ya shugabata? Na ga yau kina cikin damuwa. Ko dai har yanzu kina tunanin rashin nasarar da kika yi a hannun Sarki Ayyani ne?" Sarauniya Shadira ta fuskanci wannan kuyanga ta ce, "Ba na tunanin rashin nasarar da na yi a hannun Sarki Ayyanu. Dama ni na san da cewa ba zan taɓa lashe wannan gasa ba, saboda na san cewa akwai maza a gabana. Ba komai nake tunani ba sai yadda Gimbiya Samrita ta zaɓi Sarki Taryan fiye da Jalaluddin. Kin san yadda Jalaluddin yake matuƙar son Samrita, mai yasa za ta yi masa haka? Mai yasa ta yaudare shi?" Kuyangan nan ta ce, "Maganar ki dutse ya shugabata, na daɗe ina tunanin abin da zai faru idan Jalaluddin ya rasa Gimbiya Samrita. Lallai Gimbiya Samrita ita ma tana son shi, to sai dai akwai wani abu a ƙasa." Sarauniya Shadira ta ce, "Lallai haka yake, saboda haka yau za mu bar wannan birni na Hindu, za mu koma birninmu na Ram, zan koma gida na yi bincike a madubin tsafina don ganin abin da ke faruwa." Tafiyar mako ɗaya suka yi suka isa birnin Ram, dama babu nisa mai yawa tsakani. Cincirindon jama'a suka fito suka tarbi Sarauniya Shadira da tawagarta. Mahaifinta ya rungume ta a jikinsa yana sanya mata albarka tare da ƙara mata ƙarfin gwiwar wata rana za ta lashe wannan gasa. Bayan sun gama gaisawa da mahaifinta, ta wuce turakarta ko kayan jikinta ba ta tsaya sauyawa ba. Ta ɗauki madubin tsafinta ta fara bincike a cikinsa tana karanta wasu dalasimin tsafi da kunne ba zai so sauraron su ba. Faruwan hakan ke da wuya ta fara ganin duk abin da ya faru tun daga zuwan jarumi Jalaluddin birnin Hindu har zuwa lokacin da Sarki Ayyanu ya yi ganawar sirri da Sarki Taryan. Tana gama ganin abin da ya faru ta ƙwalla ƙara ta fashe da kuka, ta ringa dukan bangon ɗakin ita kaɗai. Bayan ɗaukar lokaci tana wannan kuka, ta buɗe ƙofa ta fito tare da ba da umarnin a kira mata ɗan leƙen asiri Badakare Durwuzu. Cikin rabin sa'a Durwuzu ya amsa kiran Sarauniya Shadira. Yana shigowa cikin turakar tata ya faɗi ya gaisuwa ya ce, "Gani ya shugabata." Sarauniya Shadira ta ɗago ta kalle shi ranta a ɓace ta ce, "Ya kai babban ɗan leƙen asiri na, Badakare Durwuzu, na san babu abin da kake so a duniya sama da ka cika burin mahaifinka. Lallai lokaci yayi da za ka cika wannan buri, saboda haka ina mai sanar da kai cewa zan tura ka zuwa birnin Hindu. Lallai ba na son ka wuce kwana ɗaya a hanya. Ka je ka kai wa Gimbiya Samrita wannan saƙo, ka ce daga Sarauniya Shadira ta birnin Ram. Lallai sai ka dage, domin kuwa ina son kafin a ɗaura auren Sarki Taryan da Gimbiya Samrita ka kai mata wannan saƙo. Kuma kai sani cewa birnin Hindu a yanzu zagaye yake da dakaru ta ko'ina. Saboda haka Sarki Ayyanu ya hana shiga da fita a wannan birni har zuwa lokacin da za a gama bikin 'yarsa. Badakare da Rus ya ce, "Babu abin da nake so sama da na cika burin mahaifina, saboda haka bari na je gida na sanar da matata kuma na yi shiri na tunkari birnin Hindu." Bawa Durwuzu ya yi sallama da Sarauniya Shadira ya fice daga turakar tata ya koma gida inda ya iske matarsa tana jiran dawowarsa. Tana ganin shigowarsa ta miƙe da sauri ta tarbe shi ta ƙanƙame shi a jikinta sosai ta fara shafa ko'ina a jikinsa cikin yanayi mai ruɗarwa. Amma Durwuzu ya kasa taɓuka komai, daga ƙarshe shi ma ya sake ta har sai da suka biya wa daga ƙarshe shi ma ya saki jikinsa har sai da suka biya wa junansu haƙƙinsu na aure. Sannan matar tasa ta janye jikinta ta fuskance shi, idanunta na zubar da hawaye ce, "Mai ya faru da kai a fadar Sarauniya Shadira, mai kuma yake faruwa?" Durwuzu ya fuskance ta ya ce, "Tabbas kamar yadda kika faɗa, na je fadar Sarauniya Shadira kuma ta bani aiki mai wahalar gaske. To amma komai wahalarsa sai na yi shi in dai ina da numfashi." Dan nan fa ya kwashe duk yadda suka yi da sarauniya ya sanar da matarsa.
Ko da matan nan nasa ta ji haka, sai ta ƙara fashewa da kuka ce, "Mai yasa za ka karɓi wannan aiki ya kai mijina? Ba ka tunanin za ka iya rasa rayuwarka? Yaya zan yi lokacin da na juya babu kai? Yaya zan yi saboda tarin dukiya za ka sayar da rayuwarka mijina?" Kukanta ya ƙaru. Dirwuzu ya taso ya zo gare ta ya rungume ta ya ce, "Ki haƙuri matata, lallai zai yi wannan tafiya ko da kuwa zan rasa rayuwata. Ni dai kawai abin da nake so na cika burin Sarauniya Shadira, yayin da ita kuma za ta cika min nawa burin na wannan duniya." Yana gama faɗin haka ya fara harhaɗa kayansa wanda zai yi wannan tafiya da su cikin sauri. Ta rungume shi ta baya ta ce, "Menene burinka a wannan duniya mijina? Amma baka taɓa sanar da ni ba." Ya ce, "Haka yake matata, amma ki gafarce ni, duk duniya babu wanda ya san da wannan buri nawa sai Sarauniya Shadira, sai kuma ke da zan sanar da ke yanzu." Yana gama faɗin hakan ya jawo ta ya zaunar da ita ya fara ba ta labari kamar haka. Shekaru 20 da suka wuce baya, lokacin da mahaifina yake zaune cikin wannan birni na Ram, mahaifina ya kasance attajirin mai kuɗi, domin idan ana labarin masu arziki a wannan birni na Ram, dole ne a saka mahaifina sahun farko. Lokacin mahaifina yana da matar aure guda ɗaya tare da samun ɗa guda ɗaya. Mahaifina yana zuwa yawan sai da hajarsa zuwa ƙasashen da ke maƙwabtaka da su. Yana a cikin wannan hali ne wata rana 'yan fashi suka tare su suka kashe mahaifiyata, shi kuma suka yi masa mugun duka. Sun yi tunanin ma sun kashe shi. Bayan tafiyarsu da kamar sa'a 2 sai ya farfaɗo, yana farkawa ya yi karo da gawar matarsa ya yi kanta yana kuka. Zuwa wani lokaci kuma sai ya fara neman ɗan ƙaramin ɗansu, amma haka ya yi ne a gun bai gan shi ba. Da ƙarshe kawai ya haƙura tare tunanin shi ma sun kashe shi ko kuma sun tafi da shi. Lokacin mahaifina ya dawo cikin birnin Ram bayan lokacin da ya shafe yana tafiya saboda babu dakarun da suke masa aiki tare da kuyangi, su ma duk an kashe su tare da ƙwace dukiyar. Bayan ya dawo birnin Ram sai da ya shafe shekara ɗaya yana jinyar jikinsa sannan ya samu lafiya. Ya tattara sauran kuɗaɗen shi ya koma kasuwa ya ci gaba da kasuwancin shi, amma sai karayar arziki ta ringa taɓa shi. Kuɗaɗen nan suka ringa narkewa har sai da ya komai nashi ya ƙare ya koma zaman gida. Daga ƙarshe ya yanke shawarar zuwa ya ranto kuɗi wajen amininsa, aka kuwa aka yi. Ya ranto kuɗaɗe masu yawan gaske koma kasuwancinsa gadan-gadan. Abubuwa suka ringa dawowa amma sai aka koma gidan jiya, yayin da kuɗaɗe suka ringa ƙara narkewa har sai da kuɗaɗen suka ƙare baki ɗaya. Lokacin ya kamu da cutar hawan jini, ya zamo babu inda yake zuwa, abinci ma sai maƙwabta ke kawo mishi. Ga jiki yana ƙara zafi. Sarkin da ke mulkin wannan birni a lokacin, wato mahaifin Sarauniya Shadira, ya buƙaci da na je na duba lafiyar gidan domin zai je ya duba lafiyarsa. Haka kuwa aka yi, na je gidan mahaifina kuma na yi bincike ba tare da kowa ya san na je ba. Lokacin da nake ƙoƙarin ficewa daga cikin gidan ne na je ana kiran ɗana, "Zo gare ni ɗana." Ina jin wannan murya na yi inda muryar take fitowa. Yana gani na ya fara ƙoƙarin tashi zaune amma ya kasa. Yana kwancen ya ce, "Kai ɗana ne, na daɗe ina jin labarin sarki ya sayi wani bawa kuma ya mayar da shi ɗan leƙen asirinsa bayan ya ba shi horo mai tsananin gaske. Lokacin da na ji wannan labari na so na je na duba ko kai ne, amma ban iya ba saɓanin ina jinyar jikina. Lokacin da na warke kuma na fara bincike sai nake samun labarin sarki ya kai ka ƙasar da ke maƙwabtaka da wannan ƙasa ana koyar da kai dabarun yaƙi. Haka na rinƙa jiran dawowarka har wannan lalura ta faru da ni." Bawa Darwuzu ya ce, "Ka yi gaskiya ya kai mahaifina. Akwai lokacin da Shadira take sanar da ni cewa ba sarki ne mahaifina ba, sayata ya yi a hannun wasu matafiya, shi ne ya mayar da ni ɗan leƙen asirinsa. Ba ni da wani aboki ko ƙawa sama da Shadira, ita ce komai nawa, da ita muke komai." Bayan mahaifina ya gama bani wannan labari da ma yadda mahaifiyata ta mutu, sai ya ƙara da cewa, "Ina da wani buri da nake so ka ci min kafin mutuwata." Ina jin haka na ce, "Menene burin naka mahaifina?" Ya ce, "Wazirin wannan birni yana bi na kuɗaɗe masu yawan gaske wanda adadinsu ya kai a ɗora wa dawakai uku. Lallai idan ka samu wannan kuɗi ka biya shi kafin mutuwarka, kuma kar ka bari ya san da cewa kai jinina ne.
Ina kuka na yi masa alƙawarin zan yi aiki tuƙuru don ganin na biya wannan bashi nashi. Muka yi sallama da shi na dawo gidan sarauta. Ina dawowa na sanar da Shadira duk abin da ya faru. Kuka ta rinƙa yi sosai tare da yi min alƙawarin riƙe min sirrina. Washe gari muka koma gidan ni da sarki don duba jikin nasa, amma sai muka tarar ya mutu. A wannan rana na yi kuka mai yawan gaske domin na san na zama maraya ta ko'ina. Haka na rinƙa rayuwa har Allah ya haɗa ni da ke. Yana zuwa nan a labarinsa ya miƙe tsaye ya fara tafiya yana zubar da hawaye. Ita kuwa matar tasa da gudu ta zo ta rungume shi tana kuka ta ce, "Na amince ka je ka cika burin mahaifinka masoyina, kuma kai sani cewa idan dai baka iya cika wannan buri na mahaifin nan naka ba, to ni zan yi ƙoƙarin cika shi." Tana gama faɗin haka ta fara sumbatarsa tana shafa shi. Ko da ya ga tana ƙoƙarin ɓata masa lokaci sai ya ture ta ya fice daga gidan, ya hau doki ya fice daga birnin nan baki ɗaya. Tafiya yake tamkar zai tashi sama domin so yake ya isa birnin Hindu kafin wayewar garin gobe. Wannan doki nasa sai ka ce ba mutum ba, domin idan ka ga yadda yake ɗala gudu abin sai ya baka mamaki. Haka ya rinƙa wuce birane da dajika ba tare da tunanin komai ba har zuwa lokacin da gari ya fara duhu. Yana lura da duhun gari ya samu guri ya ɗaure dokinsa cikin daji ya falfala da gudun gaske ya gaba. Gudu yake yana tsallake ƙananan ƙananan kwaramai ba tare da ya tsaya ba. Haka ya rinƙa gudu har sai da ya fara hango ganuwar birnin Hindu. Lokacin kuma gari yana dab da wayewa sai ya dakata ya samu bishiya ya hau ya kwanta zuwa lokacin da gari zai waye. Birnin Hindu ya cika cikar da bai taɓa yin kamar ta ba. Jama'a ta ko'ina sun ziyarci wannan birni don taya Sarki Taryan murna aurensa da kuma jama'ar Sarki Taryan. Su ne suka taru suka cika birnin har sai da Sarki Ayyani ya ce a kulle ƙofar shigowa cikin birnin saboda babu wajen da za su sauƙi jama'a har zuwa lokacin da za a gama wannan biki. Kowa ya hallara a fada ana jiran fitowar amarya Gimbiya Samrita mai gayya mai aiki wacce kowa ita yake jiran fitowarta. Hatta Sarki Ayyanu kuwa yana a fada. Ita kuwa Gimbiyar tana turakarta ana caɗa mata ado na musamman. Ta saka wannan ta cire wannan ta rasa wanda za ta sa. Daga ƙarshe ta ɗauki fari da ja ta caɓa ado mai karatu ina ma kana nan lallai da kaga yadda Gimbiya Samrita ta yi ado na musamman ta fara ƙoƙarin zuwa fada. Shi kuwa Badakare da Ruzu buɗe ido ya ga hasken rana ya cika masa fuska, da sauri ya duro ƙasa ba tare da tunanin komai ba ya buɗe gorar ruwansa ya wanke fuskarsa ya tunkari bakin ƙofar birnin Hindu. Yana zuwa ya buga ƙofar, wani badakare ya leƙo tare da tambayar waye. Badakare da Ruzu daga birnin Ram, saƙo ne daga sarauniya Shadira zuwa ga Gimbiya Samrita. Badakaren nan na jin haka ya buɗe masa ƙofa ya danna kai cikin gari. Dakarun da ke bakin ƙofar shigowa garin ba tare da sun kula da shi ba ya wuce kai tsaye ya wuce cikin gari yana tambaya har ya isa zuwa fada, sai dai ya tarar fadar ta yi cikar ƙwari. Cikin sauri ya tare wata kuyanga yana tambayar ta wace ce hadimar Samrita. Ba tare da ɓata lokaci ta nuna masa ita, ya je ya sanar da ita ko waye shi da saƙon da sarauniya Shadira ta bashi ya bata. Suka jera suka nufi turakar Samrita wacce take a cike danƙam da mutane. Tana zuwa ta miƙa mai wannan saƙo tare da faɗin mai saƙon. Samrita ta amsa maimakon ta karanta ta aje, maimakon ta karanta aje tare da tunanin idan ta dawo za ta karanta, ko kuma in ce idan ta dawo za ta buɗe ta gani. Ƙoƙarin fitowa take yi jama'a na take mata baya, ana busa sarewa da tashin algaita. Duk abin da ya faru tsakanin hadimar Samrita da Gimbiya Samrita, Badakare da Ruzu ya gani, sai dai hankalinsa ya tashi da ya ga Samrita ta ajiye wannan saƙo. Ya fara ƙoƙarin ya ƙarasa gare ta don ya mata magana, amma yawan jama'a ya hana shi zuwa gare ta. To mai sauraro, a nan za mu tsaya. A nan za mu dakata a cikin karatun littafin Dakarun Zalunci, littafin Larabci Adam, wanda ne Shirya Usman ke karanto maku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.